To fa turƙashi, tuni dai al'umma suka fara kiraye-kiraye ga gwamnatin China akan ta ɗauki zazzafan mataki da kuma gargaɗi ga Patrice Talon, shugaban ƙasar Benin, kan matakin da ya ɗauka na gimtsewa da kuma haramta fita da safarar man fetur ɗin jamhuriyar Nijar zuwa ƙasashen duniya. Bisa wata yarjejeniya da aka yi tun a baya, wanda a wasu al'ummar dai ba su san an yi wannan yarjejeniya ba tsakanin Nijar, China da ƙasar Benin. A yanzu haka dai yarjejeniyar ita ce ƙasar China za su dinga fitar da mai daga ruwan Kwatano da ke ƙasar Benin ɗin bisa yarjejeniya tsakaninsu da gwamnatin Nijar da kuma ƙasar Benin ɗin. To a yanzu haka dai ƙasar Benin ba da gwamnatin jamhuriyar Nijar take rigima ba, da gwamnatin China take rigima, domin an riga da an saida wannan matatan mai ga ƙasar China domin amfanuwar ƙasar jamhuriyar Nijar ɗin da ma China. Tuni dai al'umma suka fara kiraye-kiraye kamar yadda za ku ji a cikin wannan rahotanni da muke ɗauke da su da kuma tsokaci da zazzafin martani da wani bawan Allah ya yi a cikin wannan tasha ta mai albarka. To muna roƙon Ilahu Jalla mai duka ya mana gamdakatar ya kuma tabbatar da mu akan tafarki madaidaici, ya zaunar da ƙasashenmu lafiya, ya kuma kawo mana yalwar arziki, ya taimake mu baki ɗaya. Mai sauraro, za mu so idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha tamu mai albarka da ka danna mana alamar subscribe. Sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, a yi sauraro lafiya.
Yau tsokaci na shine China yana da kyau a ce ta yi gargaɗi da Patrice Talon, saboda wanga al'amari da suke son su yi ba da wa Nijar na suka yi ba, da China na suka yi wa. Dan ita China kar ta dibi kamar wai da Nijar na ta kai, a'a, China da ita na take yi. Kenan yana da kyau a ce China ta ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki a kanta. Shi mai hasada kowane lokaci, kowane lokaci dibin na shi kai ina na zai ga inda ya yi ma wanda suka yi ma hasadan nan zagon ƙasa. Su sun tabbatar da cewa ko kaka an kai ko me an kai ba za a taɓa raida da su ba, saboda me? Saboda sun kawo munafukan Allah nan Allah da Annabi sun shirge cikin ƙasashensu. Kenan kaga babu yadda za a yi mu samu yarda ta shiga tsakaninmu da su, babu, ban ga yadda za a yi ba. In ma akwai ma yadda za a yi, yana da kyau a ce wannan bututun man nan a gicciye shi daga bakin Madabil, a yi wata tasha da shi can a yi wannan bututun, inda hankalin 'yan ƙasa zai kwanta, hankalin magabatanmu zai kwanta, inda hankalin ita China zai kwantawa. Kenan duk abin da za ta yi yana da kyau a ce an yi nazarin lamarin nan. China irin wanga ƙarfi da gare su da irin wanga iko da faɗa da aji da suke da shi, bai kamata a ce sun ji labarin gaba sun yi shiru sun ƙyale suna dibin kaman wai da Nijar na suka yi. A'a, ba da Nijar suka yi ba, suna son su haɗa su ne da Nijar. Nijar ko ba yau take tare da su ba, su 'yan China. Su 'yan China sun san 'yan Nijar yanda suke. Kenan yana da kyau a ce yarjejeniyar nan da an kai can baya ta yanda an kai an ka sa hannuwa Benin, Nijar, China ta yi aiki. Yanzu ne za mu gani in wannan yarjejeniyar tana ci ko in ba ta ci. Kenan duk da an riga an yi komi an gama, kenan mu ba mu da magana da su, 'yan Nijar ba su da magana da wannan ƙasar na munafukan ƙasar Benin. Abinda muke so China ta mai da hankali a kai, ta sha kunnen su, wannan zancen da sun ka ɗauko ba abin da ke yiwuwa ba ne, kuma sannan ba zai yiwu ba. Su nuna musu su ma sun san ko me ake nufi da yarjejeniya. Kenan da an kai riga an kai yarjejeniya an ka sa hannu a ko'ina, kenan bai kamata wani abin gutsuru ma ya biyo baya, bai kamata a shi sunan wai an ce wai ba za a ɗiban ba, za a sai da wannan man ba kasuwannin duniya. Bakin cikin su guda da sun kaji kenan, Nijar ta amsa kuɗi ƙasar China, Faransa ta zo da Amerika sun zo sun haɗe kai suna yi musu mirɗa-mirɗa, suna musu.
Suna yi muna munahuci da bakin ciki ko suna son dai su ga dai tarwace 'yan Nijar ko. To wallahi su matallahi shishirai sakamako shishirai lokaci. Da sabili da misabili da in dai zalunci ne, in dai bakin ciki na ga mai shi shiga kariya, kowa ya san da wannan kuma kowa ya san da haka. Da haka ina mai fatan Ubangiji Allah ya ba da ikon samun wata hanya wadda ma ko sun yarda ko ba su yarda ba, za a samu wata hanyar da za a kace wannan mai, a yi wata ƙasa da shi can a ci albarkacin wannan abin, wannan aikin. Amma waɗanga gagga Faransa nan tana cikin Benin, Amurka tana tare da ita. Ita Benin ba ta isa ta kare kanta da Faransa, ba ta isa ta kare kanta da ƙasar Amerika ba. Kenan duk da kowa ya san ga yanda lamarin yake tafiya, kamata ya yi kawai a cire ma wannan bututun daga can a maida shi kusa ga inda abin zai zame mana alheri, zai zame ma Cana alheri, kowa zai samu kwanciyar hankali ranar. To duk ina ganin in ba haka nan an kai ba, ban ga yadda za a yi al'amarin nan a samu wani alfanu cikin al'amarin nan ba. China yana da kyau a ce yau ta ɗauki mataki akan wanga al'amari, ba ta yi shiru ba ta ƙyale. Tana ta mamaki yi ba Allah, kar ta yi mamaki kuma kar ta yi shiru. Yana da kyau a ce ta ɗauki ƙwaƙwaran mataki akan wanga al'amari, akan su wannan mahukuntan na Benin. Sai ita China ta nuna ai wannan al'amarin yanzu ya haita daga magana a Niger. Yanzu magana inda take magana ita ce in China ta take da magana da China, ba ta da magana da Niger, Niger ba ta da magana da Benin. Ka gane abin ne kenan, yana da kyau a ce wannan al'amarin China ta shiga cikin shi. Eh, kuma duk mai yi ma wannan ƙasa zagon ƙasa, ai ko munafukai waɗanda an ka amshi ikon nan gare su, su kan kansu ba shafa ma ga magabata namu sun kai lafiya ba. Ko yaushe zagon ƙasan su bai kariya, suna yalle yalle su ga ina na za su yi ma wannan tahiya illa. To duk wani mai hannu ciki, duk wani mai zagon ƙasa, duk wani mai bakin ciki, duk wani mai hasada, Ubangiji Allah ya kaskanta shi, Ubangiji Allah ya tona mai asiri, Allah ya rugurguza shi, Ubangiji Allah ya hargitsa shi, Ubangiji Allah ya rusa su, ya tarwatsa su kamar yadda Allah ya tarwatsa Fir'auna tsakanin shi da Annabi Isa. Da haka muna fata Ubangiji Allah ya yi mana jagora akan duk wani munafiki, duk wani azzalumi, duk wani mai bakin ciki, duk wani mai sheri, duk wani mai lalan niyya. Allah ka san shi, Allah ka rosa mana su, Allah ka tarwatsa su, Allah ka tona musu asiri, Allah ka kumyata su. Duk wani mai son shiga kumyan waɗanga majagorori namu masu albarka, to Ubangiji Allah ya sanya rashin albarka ga al'amuransu. Ubangiji Allah ya ragargaza su, Ubangiji Allah ya rosa su. Kuma ina mai kira ga Cani, dan girman Allah shi tsaya, shi sa 'yan rahoto duk inda wani ɗan nagu-nagu shike, a yi ƙoƙari a kamo shi, a yi mai mummunan hukuncin da gobe in wani ya gani ya shi ba zai yi ba. Dan an ba haka wannan matakin ya ɗauka ba, to shi tabbatar da cewa a kowa ya shi samu yadda yake so gurin shi ya cika. Eh, duk waɗansu masu koda bai alheri an kai suna ɓata abin alherin nan su ta maida shi abu hori, su maida shi baki ko. To in bai ɗauki mummunan mataki na gaggawa zuwa ga wannan mutanen ba, to wallahi wallahi ko yaushe suna samu su yi wani abin da sai kawo cikas cikin wannan tahiya. Eh, wai na ji suna magana wai sojojin Rasha da tare da na Amerika, to su kowane ba hankali na gare shi ba. Eh, kowane hankali na gare shi kuma kowane hankali na ke aiki da shi. Suna nan suna kallon kaman ko kayan su zo kenan ba wani abu da an ka ce musu na kwanciyar hankali, su zo cikin kwanciyar hankali, su zauna cikin kwanciyar hankali, ka su shiga lamarin waɗancan, waɗancan ka su shiga lamarin su ko. Suna dibin kamar katsaram katsaram na an ka ɗauko su an ka aje ko, to ba haka nan ba ne. Duk wani wawa mai kallon irin wannan abu wai ka kawo rashin ta kawo tashin hankali. Su munafukai masu irin wannan dibi ta kare kansu, tashin hankali ya tabbata cikin gidajensu da uwayensu da ubanninsu can su ta rikici. Muna mai fatan Ubangiji Allah wannan niyya mai kyau da an kai, Allah ya kama mana cikin ta, Allah shige mana gaba, ya ƙara iya mana da iya shi, ya kare mana shugabannin nan masu albarka. Allah ba su ikon aiwatar da gurinsu na alheri da sun kasa ga zukatansu.
Ina ma kowa fata alheri daga cikin wannan tasha mai albarka. Allah kama mana gabaki ɗaya. Wannan waɗan gaskiyar da kuke nan kuna ta yi, kuna ta waye ma al'umma kanu dangane da irin waɗannan al'amura ko. To Ubangiji Allah ya biya ku da gida aljanna, Allah ya sa ku gama da iskan duniya lafiya. Ina muku fata alheri.